Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 48. Ganin Hajiya har shiru har lokacin bata fito ba ya sa ta tashi zuwa bedroom ɗin. A zaune dirshan ta same ta zaune kan tiles, hannayenta biyu a kanta, ta tsira wa tiles ɗin idanu. Kusa da ita ta zauna tare da hannunta ta dafa ta. Hajiya, lafiya kuwa? A ƙasa fa kike a zaune. A razana ta ɗago ta kalle ta, sai kuma ta riƙo hannunta da sauri tana faɗin. Wani Aina za ta yi wa barazana da manyan sirrikana da ta sani, bayan ita ce ta bani shawarar aikata hakan, ta kuma bani ƙarfin gwiwa lokacin da nake neman yin rauni. Nufinta shi kenan haƙura da buri na shekara da shekaru? Ta san kan ba wanda zai ta san kuma hakan ba zan iya ba, in kuma ban haƙura ba wai za ta tona min asiri. Ki kwantar da hankalinki Hajiya, gaba ɗaya ban fahimci me yake son faɗa ba. Wani sirri ne mai girma haka da take miki barazana da shi? Faɗa min mu nemo mafita, Hajiya. Tsira mata ido Hajiya ta yi kafin kuma ta sauke ajiyar zuciya ta saki hannunta. Tashi ki je Salma, ƙyale ni da Aina, zan yi maganinta da izinin Ubangiji. Ke dai yanzu ki tabbatar kin gabatar da aikin da na baki yau. Muna gamawa kuma zuwa jibi zan baki gubar da za ki saka masa wacce za ta illata shi nan take, domin kuwa ba za mu yi jinkiri ba har Aina ta riga mu yin nasara. Tashi ki je. Dariya ta yaran ta ganin Hajiya ta ki faɗa mata komai ne bayan ta riga ta ji. Ba za ki saka masa ƙwayar ba. Ba za ta ƙi saka masa ƙwayar ba tunda ta san ta bacci ce. In ta so daga yanzu za ta janye daga cikin Hajiya domin dai ta samu duk abin da take so ta buƙata. Sai dai ba za ta janye ɗin ba, za ta bi ta a yadda take so don sai ta haɗa musu gwarama ita da Aina ba kaɗan ba. Sannan Nuriya ita kan ba ta yarda da ita ba har yanzu, duk da ba ta samu komai a kanta ba, amma za ta ci gaba da bibiyar Nuriya ta hanyar kawar da bibiyar ta ta hanyar kawar da Rayyana. Kulle ƙofar ta yi ta wuce bedroom ɗinta ta zauna don sai take ganin kamar nata za a iya jinta. Earpiece ta saka sannan ta shiga saurarar ɗaukar komai ya ɗauku yadda ya kamata. Alhamdulillah, zama ta yi ta shiga yanke iya inda take so tana ɓoyewa cikin wani memory. Rikodin na uku kenan da ta yi. Tana gama ta ajiye wayar a gefenta tare da kwanciya kan gadon ta lumshe idonta. Ba ƙaramin missing ganinsa ta yi ba da yanayin ƙamshinsa da irin kallonsa, sai komai komai ma ta yi missing a tattare da shi. Hakan ya sa ta lalubo duvet ɗinsa ta shige ciki. Ajiyar zuciya ta shiga saukewa a hankali kamar wadda ta yi kuka kafin bacci mai daɗi ya yi gaba da ita. Bata farka ba sai da ta ji kiran sallah. A hakan ma ba don bacci ya ishe ta ba, sai don sanin ya kamata ta yi sallah, ta nema 'ya'yanta abin da za su ci. Alwala ce ta gabatar da sallah sannan ta nufi kicin cikin sanyi sanyin da baccin ya kashe mata jiki. A hankali a hankali take aikinta tana sauraron karatun Alƙur'anin da ta kunna a Alhuda TV.
Sannan hankali ta fara bi har ta gama alala ta yi na gwangwani, ya ji kifi da ƙwai, sai 'yar miyar hanta da ta masa da yaji, wadatacciyar albasa ya ji, sai ƙamshi take wanda za a haɗa alalen da ita. Kunun aya ta yi ta sa a firji don ya yi ɗan sanyi. Baba ta ɗebawa nashi don ta janye kai wa Hajiya abinci kar a zargi wani abu a yadda ta ce bayan kawai gajiya ta yi. Shi ma woma mai kyau ta zuba masa ta aje don ba za ta yi abincin dare ba. Jalof ɗin makaroni da kuma cikin soup za ta musu kawai su ci. Mai karɓawa baba abinci ta kira ya zo ya ɗauka ya maida ta maida ƙofar ta ta kulle ta ci gaba da sabgoginta. Ƙarfe 4 suka dawo tana kwance tana karatun Nobel abinta, sakin murmushi take yi kamar taɓaɓɓiya domin kuwa littafin ya tafi da ita. Aje wayar ta ta rungume Ibtisam sosai wacce ta faɗo kanta, haka ma Iftihal da ta biyo bayanta. Sai da suka gama yi mata shagwaɓar su ta 'ya'yan gata sannan ta ja su zuwa bedroom ta musu wanka. Kayan shan iska ta sa musu suka fito falo suna wasan su har da ita don shigewa cikin su tai. Tana mugun son 'ya'yanta irin yadda ba ta san yadda za ta misalta ba, shi yasa take son farin cikin su da gudun damuwarsu, sai dai duk da haka ba ta fasa hukunta su in suka yi ba daidai ba, duk da a cikin zuciyarta ba ta jin daɗi. Wasan rufe ido suke yi sai dariya suke ma Iftihal wacce ta kasa kama su suke mata magana su gudu, ita kuwa sai yawo take yi tana wata hannu. Cikin haka kuwa ta ram da Salma da bata lura da ita ba saboda tana ƙarƙashin kujerar dining ta fito. Haka suka dinga ihu suna kiran mama, ita ce za a rufe wa ido. Ta kwaɓa fuska kamar za ta yi kuka, alamun bata ji daɗi ba, sai dariya suke mata. Hakan ta sa baƙin ɗan kwalinta da ake wasan da shi ta ɗaure idanunta. Ifti ta zagayo ta taka kujera ta ɗaure mata sosai wai ta yadda ba za ta gansu ba. Kiran sunanta suke suna guje-guje, ita kuma tana yawon bin inda ta ji muryarsu don ta kama su, musamman ma Ibtisam don tunda aka fara ita ba a taɓa kama ta ba. Buɗe ƙofar ya shigo sai dai ba su ji shi ba ma don hankalinsu ya yi nisa a wasan da suke. A hankali ya jingina da bango yana kallon su cike da sha'awa da kewa. Kwana biyun da bai gansu ba, ba ƙaramin missing ɗinsu ya yi ba, yaran sun shiga ransa da jikinsa yadda baya zato. A hankali ya lumshe ido ganin yadda suke ta dariya da muryarsu irin na yara masu shekarunsu, sai dai masu tsananin zaƙi kamar ta mahaifiyarsu. Ihu suke suna "Oh mama ta kasa kama mu." Da sauri Salma ta hanyar da ta jiyo muryar Ibtisam tana tura baki. "Allah Ifti ki tsaya na kama ki. Ina har yanzu ba ke ba a taɓa rufe miki ido ba, gaskiya ki tsaya." Dariya yarinyar ta kuma yi ta ci gaba da gudu tana mata magana, ita kuma tana bin muryar maganar ta tana yin wajen. Wajen ƙofa Ifti ta yi a guje, ita ma jin ƙarar takunsa ya sa ta ƙara sauri tana murmushin ganin ta kusa kama ta. Hannu ta miƙa da sauri za ta riƙo ta, ita kuma ta zille, hakan ya sa ta tafi za ta faɗi tana zara ido idonta da yake ɗaure. Bai san sanda ya motsa daga tsayen da yake ba yana kallon ta ba, sai samun kansa ya yi da taro ta ta faɗo ƙirjinsa duk da ba ta san wane ne ya tare ta ba. Haka ta riƙe shi ita ma tana sakin ajiyar zuciya, ƙirjinta na bugawa. Da sauri don yadda santsin tayas ɗin nan ya tafi da ita, in ta zube ba ƙaramin buguwa za ta yi ba. Sai da ta ɗan dawo nutsuwarta sannan ta gane shi ne lokacin da ta shaƙi numfashi ta ji shi ta ji ƙamshin turarensa. Da azama ta shiga ƙoƙarin ƙwacewa daga jikinsa, sai dai maimakon ya sake ta sai ma sake riƙe ta da ya sa hannu ya kwance baƙin ɗan kwalin.
Da sauri ta ɗago ta kalle shi lokacin da ɗan kwalin ya faɗi ƙasa, sai kuma ta ɗauke ido ta shiga kicin kicin ƙwace kanta. To amma ko motsi ba ta iya yi ba saboda yadda ya riƙe ta. Zaro ido ta, numfashinta na sarƙewa jin tattausan hannunsa a kan fatar bayanta da ke buɗe. A razana ta ɗago ta kalle shi yayin da shi ma kallon nata yake yi. Baki na rawa ta shiga ƙoƙarin ture hannunsa. Me haka kake yi? Ka bari please. Baka ga yara a wajen ba ne? Ka sake ni don Allah. Gira kawai ya ɗage mata a maimakon kuma ya cire hannun yadda ta ce, sai ma tura hannun da ya cikin rigar sosai yana irin alamar rarrashinta yana ɗan bubbuga bayanta. Rawa jikinta ya shiga ya kama fuskar ta ta yi kamar hawaye na cika idanunta. Ya gama ci mata mutunci da zarafi, ya wulaƙanta ta, yanzu kuma ya zo yana mata wani abu da bai dace ba a gaban yara. Ta yi magana kuma ya ƙi sauraron ta. A hankali ya sama da hannunsa zuwa kan zip ɗin rigar da ta tsaya iya rabin rigar ta kama ta, shi yasa ta kasa zugewa gaba ɗaya. A gigice ta riƙe hannunsa a jikinta don kar ya zuge mata zip ɗin. Don girman iyayenka ka bari, bana so. Bai saurare ta ba sai ma kamo hannunta da ya yi ya haɗa duka biyun ya riƙe da hannu ɗayan kuma ya mai da shi hannu ɗayan kuma ya mai da shi kan zip ɗin ya fara ja. Yana sane ya fara yin ƙasa da shi a hankali, ta kuwa ƙanƙame shi tana fashewa da kuka. Murmushi mai sauti kana ya ja zip ɗin ya zuge shi zuwa sama gaba ɗaya. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta ji rufe gyara mata rigar ya har lokacin ya ƙi sakinta. Ita bata ma san ƙaddarar da ta da shi yanzu ba, alhalin sai 6:30 ya yi. Kiran sallar magariba da aka yi shi ya cece ta, don kuwa zame ta yi daga jikinsa ya ƙarasa yana zuwa bedroom ɗinsa. Kujera ta nema ta zauna tana sakin numfashi akai-akai, da ƙyar ta ja jiki ta shige bedroom don kar ya fito ya same ta a nan. Alwala ta yi ta sallah ta zauna a zakar, sai dai gaba ɗaya ta kasa wani mai da hankali, sai ta riyo abin da ya faru kawai take tunawa. Tsaki ta ja cikin jin haushin yadda ya maƙalƙale ta, ita kuma ta wani tsaya masa kuka. Allah sai ta rama, ba za ta ƙyale shi ya yi bilis ba, ba zai kwance mata mutunci a kasuwa ya dawo gida ya ce zai ɗaura mata ba, sam ba za ta saɓu ba.
Abinci ta shiga kicin ta dafa musu kamar yadda ta yi niyya, makaroni da kuma chicken soup ta yi wanda nan da nan sashen ya ɗume da ƙamshi. Daga ɗakinsa da yake sai da ya lumshe ido. Ba tun yau ba ya san ita ɗin a ɓangaren girki gwana ce a cikin gwanaye. A kullum ya zauna kan dining cikin kwanciyar hankali yake cin abinci. Tun yana bibiyar motsinta ko wai za ta saka masa wani abu, har ma ya daina saboda bai taɓa kama ta da wani abin zargi ba. A dining suka zauna suna cin abincinsu ba tare da ta sa an kira shi ba, sai da ya fito falon sannan ya gansu. Shi ma zama ya yi, ba ta kalle shi ba ta furta murya can ƙasa. "Na aje maka alalen da na yi da rana, shi za ka ci ko makaronin?" Shiru ya ɗan yi idanunsa a kan fuskarta ganin yadda take maganar fuska a haɗe, haka kuma kanta a gefe. "Ba na alalar," ya ce, ya faɗa cikin rashin son gwasale ta. Tunda ta aje masa ai tana buƙatar ya ci ne, dolensa ya ci. Lumshe idanu ta yi lokacin da ya ɗaga kwaf ɗin da ta zuba masa kunun aya ya kai bakinsa. Tun a zamanta ta sha kofi biyu a gabansa don gudun gobe in ya farka ya ce wani abu ne ta sa mishi. Tas ya shanye drink ɗin tare da sa tissue ya goge bakinsa, sannan ya yi missing ɗin goshin yaran. Ya yi missing ɗin yaran. Ya juya zuwa bedroom ɗinsa don aiki yake son yi, shi ya sa ma ya shiga da wuri. Tattare wajen da ta yi ta kunna
kunna musu kallo suna kallon waƙoƙin Larabawa kusan awa 2, sannan a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta ta shiga. Kwance ta same shi a gefen gado, laptop ɗinsa a kunne, da alama aiki yake yi ya yi baccin. Kashe laptop ɗin ta yi ta aje masa a gefe tare da lulluɓe shi da duvet, ta kashe masa ƙwan ta fita. Ta yamma nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban.